Allah ya dubi mutanen bayan ƙasa gaba ɗaya sai ya kyamace su kakaf, da Larabawan da Ajama, sai Allah ya kyamaci kowa illa baqaya min ahlil kitabi, sai 'yan tsiraru cikin ahlul kitabi, sannan sai alhanafiyuna wanda mu bayanin su ma insha Allah ta'ala. Ma'ana kafin zo manzon Allah duniya ta jagwale, ina fatan fahimta, ta kai ga Allah duk wanda ke ban ƙasa Allah na ƙin shi, yana fushi da shi, sai dai yan je ka je je can haka. Da haka kafin zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai masu bautar Annabi Isa, wanda su ne Kiristoci, har yanzu ga sanan suna ci gaba da bautar Annabi Isa. Ina fatan fahimci wannan abun. To bautar Annabi Isa su ma da suke yi tare kuma da imani da Allah, ina fatan fahimta, suna bauta Annabi Isa ne bayan suna bauta Allah matsayin cewa shi ma ɗan Allah ne, kuma in dai ɗan Allah ne ya kamata a bauta mashi. Qul in kan lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, inda Allah da ni ne farkon zan bauta masa. To inda shirkar ta fito kenan, su bauta Allah kuma su bauta wa ɗansa. Ba wai Kiristoci suna da aƙida ba Allah ba ne ko bai ko Annabi Isa shi kaɗai ne Allah, ba kuma aƙida suke da cewa Annabi Isa shi halicci sama da ƙasa ba. Ya kamata ku san wannan maganar. Akwai irin wannan Kiristoci, akwai Yahudawa wanda suna tauhidi sosai, kaɗaita Allah a cikin mafi rinjayen al'amuransu, tauhidin rububiyya, tauhidul asma'i was sifati, tauhidul rububiyya, duka suna bauta Allah. Amma matsalar su faɗa da wasu annabawa, sannan kuma da kafircewa Allah kan wasu ɓangarori. Allah sa kuna fahimta. Ƙuraishawa, Larabawa kenan da aka samu, su ma an same su suna da ikirari na cewa mene, babu shakka akwai Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan kun fahimci wani abun. Suna da kiran akwai Allah maɗaukakin sarki, sannan suna ma da ikirari na tauhidul asma'i wa sifat, sannan kuma har tauhidul uluhiyya suna da shi, suna bautawa Allah. In ka duba a cikin Qur'ani da yawa Allah mana ishara cewa mutanen da aka same su ba wa an same su suna inkarin Allah ba ne, cewa babu Allah, kamar da masu Ash'ariyawa da wasu ke ta'arifin tauhidi. A ba wai ba sa bai sai da akwai Allah ba ne, sun yadda akwai Allah. Kun fahimci wannan abu? Sun yadda akwai Allah a matsayin shi ne me? Na al-Khaliq, ar-Raziq, al-Mudabbir. Sai da akwai Allah matsayin shi ne halicce su, shi ne mai azurta su, shi ne mai kashe raya, shi ke da tasarrufin duniya gaba ɗaya. Ƙuraishawa suna da wannan aƙida. Ka je kanta Ƙur'ani gashi nan, kanta sauti Yunus, ina fatan fahimta, da Zumar, za ga inda Allah ke cewa ka tambaye su waye yake halicci sammai da ƙasa, waye mallaki ji da gani, waye ke sarrafa al'amura. Allah ce za su ce maka Allah ne. Sai Allah ce ba ka ba su tsoron Allah maɗaukakin sarki ba. Ina fatan fahimta. Wannan ya tabbatar da cewa suna da yaƙida cewa Allah maɗaukakin sarki shi halicci komai, su Ƙuraishawa. Yau kun fahimci wannan abu? To a nan da mu musulmi da Ƙuraishawa a babin cewa Allah ke halitta, Allah ke tasarrufi, duk mun yi ɗaya. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Mun yi ɗaya da su a wannan ɓangaren, ba fin su kai akan wannan ɓangaren ba. Yadda kai imani Allah ke halitta, ya kaza, ya sarrafa, ya kashe, ya raya, ya azurta, ya talauta, su ma irin wannan iman suna da shi. Suna su ma zo da nassin Qur'ani: wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Da haka za su ce maka Allah ne. Allah ba da amsa. Da haka za su ce maka Allah ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To sannan bauta, sun kasance suna bauta Allah maɗaukakin sarki. A Ƙur'ani Allah na mana cewa Ƙuraishawa wannan suna zuwa aikin hajji. Ko kun san suna aikin hajji? Suna waken aikin hajji? Musulmi. Ina fatan fahimta. To Ƙuraishawa suna aikin hajji, sai dai aikin hajjin sun ɗan bambanta. A wani ka bambanta kawai waje ɗaya ne fa. Yadda muke ɗawafi suna ɗawafi, kun fahimta? Yadda muke sa yi Safa da Marwa suna Safa da Marwa. Yadda muke zuwa Arafa suna zuwa Arafa.
To amma inda aka samu matsala shine idan sun je Arafa, akwai 'yan gari Hamas kenan, su ba za su wuce su je Arafa ba, wai su sun fi ƙarfin su je wajen harami, da haka sai su ja birki a Muzdalifa. Sai 'yan baƙi da suka zo daga Yemen, Oman, daga ina ne, da Iraki, sai su je su tsawon Arafa. In sun fito, shine Allah ce thumma afidu min haythu afada nas wastaghfirullah, kuma ku je inda mutane ke zuwa. Mana suna aikin haji kafin zuwan manzon Allah. Ina fatan fahimta. Kun ga itikafi ai musulmi ke yi ko? To suna itikafi, ga hadisin Umar nan kowa ya san shi, hadisin Bukhari to annabi ke Umar ke cewa nayin alwashin zan yi itikafi manzon Allah a jahiliya na dare da annabi ya ce ka cika alƙawarin ka, itikafi addini ne. Ina fatan fahimta. Sannan jama'a, kan mu ce lokaci bari ba mu sama sama, akwai suna zakka, suna sadaka, suna sadar da zumunci, suna ɗaukan ɗawainiyar marayu. Kun fahimci wannan abun? Sannan har wajen addu'a, idan za su yi addu'a to sukan kaɗaita Allah da addu'a, roƙo shi kaɗai, kamar da Allah ba mu labari cewa idan suka hau jiragen ruwa, fa idza rakibu fi fulki da'aw Allah mukhlisina lahu dina. Idan suna kan abun hawa ruwa, sai kaga iska ta kada za su halaka, a lokacin sai su aje gumaka gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Sai su warƙuwa ne, sai su roƙi Allah shi kaɗai, mukhlisin lahu dina. A lokacin ba su kira Lata da Uzza da Manata Salisa da Ukhure ba, ba ruwansu da wannan a lokacin. Shine Muhammad ibn Abdul ke cewa abun mamaki, jahilan Larabawa sun fi masu danganta kansu da musulunci imani da Allah maɗaukakin sarki a wannan babu. A lokacin da Allah ke mana bayan cewa kafirai in suka ga wuya ba sa roƙon kowa sai Allah, mu kuma a lokacin da mutane idan suka ga wuya sai su ƙara sakin Allah su kama wasu mutana. Ko kuna gane irin bambance mace tsakaninmu da su? A nan da Zari aka yi wannan abun fa, in Shi'a suna faɗa da sojoji ana harbi suna "Ya Ali, ya Mahadi". Wannan ainul kufur, wannan shine kafirci. To amma da Qurayshawa ne fa, ba su kira Ali ba, su kira Mahadi ba, ba Lata ba Uzza, Allah kaɗai za su kira. Allah kuma ya yaba musu a wannan halin dan bai soke abun ba. Yana cewa abin da suke yi din an shiga wuya a kira Allah abu ne mai kyau, amma abin da Allah ya gwasale shine a to me yasa falamma najjahum ilal barri idahum yushrikuna? Idan ya tserar da su ya kawo su dan dauri ya aje, a lokacin sai su fara Allah shirka. Shine sai a shirka sai su bauta Allah, kuma sai su bauta kuma Lata da Uzza da Hubal da sauransu. Ina fatan kun fahimci wannan abu. To wannan halin da annabi ya tadda mutanen kenan. Da haka a cikin Larabawan a lokacin suke wannan bautar cakuɗe da shirka kafin zuwan manzo Allah sallama. To a take a lokacin akwai waɗanda ake ce da su Alhanafiyuna, waɗanda su suna nan gadagau akan aƙidar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kafa su, ba ta rawa a wajen, ba sa rawa a kanta. Suna nan da yawa, an ka kanta Al'adabul Arabi da littafin da aka rubuta akan tarihul abin nan a adiyanul Arab da adiyan wane ne al'adiyan, zaga ana kawo wannan tarihi tarihensu. Da haka wannan Alhanafiyuna din ba sa yadda su shirka. Ina fatan kun fahimci wani abin. Hatta su Laraban kun san sun daɗe ba su fara shirka ba, sai da wani shaidani ana shi da Amr ibn Luhai ya je Sham, ya ga ana bautar gumaka, ya ɗauko kawo masa gumaka. Ko da ya kawo masu gumakan fa, sai da aka samu wasu a cikin Laraban sun ga baituttuka suna naƙadi, suna ga mai sharrin da ya kawo a cikin mutane. Duk a wannan duk kafin zuwa manzon Allah ne. Amr ya kawo gumaka ya ce an ga bauta musu, ba su ƙyale shi ba, sai su ga baituttuka suna raddi a kansa, suna mashi ya kawo abubuwa daban-daban. Lokaci ba za mu ta kawo irin wani abubuwa din ba. Ina fatan kun fahimci wannan. To wannan shine halin da Laraba suke kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Abin da ke so mu fahimta a wannan abun mai mahimmanci dai yana da alaka da shirkar da ake a wannan zamanin, wanda ta zama shubha ga mutane suka kasa fahimtar shirka ce. Shi ne abin da ke so gane cewa ana bautar Allah maɗaukakin sarki kafin zuwan manzon Allah. Akwai tauhidin rububiyya, akwai uluhiyya, akwai asma wa sifat a ciki. Ina fata mun fahimta. Kamar muka ce suna sallah, suna azumi, kun san suna azumi.
Ga nan cikin Bukhari, Annabi ya tada Laraba suna Ashura. Ce wannan azumi, suka ce ai aka ce Ashura saumun ne ta sumul arab fil jahiliya. Ya tada su suna azumi, kuma sallah ma Allah cewa wa kana salatu indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Suna sallah a ɗakin Ka'aba, amma da hayaniya suke sallah din. Duk suna wa'annan abubuwa din. A'a, to sun yadda Allah shine mahallici, gashi suna sallah, suna tsawafi, suna kaza, suna kaza. To me aka kawo sabo a ciki? Me Annabi da shi sabo? Me yasa har aka yi yaƙi tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen? Ita ce matsalar tauhidi din. Ina fatan fahimta. To wannan shine halin da Larabawa suke kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.